أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Ina yi wa kowa barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci yau shine, wato idan ya zamanto cewa akwai abin da yake baka tsoro inda baka so ya faru. Misali, aka ce a wajen aikinka kana jin kishin kishin kamar za a dakata da kai, kamar ana so a dakatar da wasu, amma baya so wannan abin ya riske ka. Insha Allah idan ka yi wannan aikin, duk wani abin da za yi ba zai shafe ka ba. Wannan abin da kake jin tsoro kar ya faru ba zai faru ba. Ko idan kana jin tsoro akan wani al'amari inda kana tunanin abin zai iya faruwa, kuma kana jin tsoro kar abin ya faru, insha Allah ka je ka aikata wannan sirrin. In Allah ya so yadda, abin da kake jin tsoro a kai, abin ba zai taɓa faruwa ba bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan aikin ana yin shi ne kwana 3, kwana 3. Insha Allah tabaraka wa ta'ala buƙatar ka zai biya a tsakanin wannan kwana 3. Dare dare idan ka tashi ka yi alwala, sai ka tada nafila raka biyu. Raka ta farko zaka karanta Fatiha ɗaya, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil zuwa ƙarshe, zaka karanta kafa bakwai. A raka ta biyu shi ma haka zaka yi, Fatiha kafa ɗaya, alam tara kaifa zuwa ƙarshe kafa bakwai. Idan ka yi sallama, sai ka sami wato Qur'ani. Na farko zaka samu zani mai kyau, zani mai kyau, sai ka daura gamo. Idan ka daura gamo da wannan zanin, sai ka samu Qur'ani wanda aka rubuta da hannu, ba wai wanda aka yi bugu injin ba, wanda ka tabbatar Allah rama shine ya zauna ya rubuta shi da hannunsa, ba wai irin wanda aka je aka buga shi a injin ba, wanda aka sayar da shi a kasuwa ba, irin wannan ake nufi ba. Wato mahaddacin Alkur'ani irin waɗanda idan suka gama satu, wanda da suke rubuta a cikin takarda da hannayensu daga farko zuwa ƙarshe, shine zaka samu cikakke. Na'am, idan ka daura wannan gamo ɗin nan, sai ka haza a kanka, sannan sai ka daura wannan Qur'anin, sai ka daura shi a kai gamon da ka aza a kanka. Na'am, sannan sai ka fara karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil wa ja'alahum ka asfi ma'kul. Zaka karanta kafa 101, 101, zaka karanta kafa 101. Idan ka gama, kafin ka sauke Qur'anin nan, sai ka daga hannunka, sai ka yi addu'a akan abin da kake jin tsoro kar ya faruwa. Ina fata an gane. Insha Allah shikenan, sai ka yi a yau, gobe, jibi, kwana 3. In Allah ya so yadda, ko kun kai 1000 a wajen da kuka yi aiki, aka ce ana so a dakata da mutum 900, insha Allah kana cikin waɗannan mutum 100 da zai rage. Ka yi ƙoƙari ka yi wannan aikin. Kuma ko wani abu ya faru a wajen sana'arka, kana tunanin mai gidanka ya ce zai kore ka, kuma kana ta shakka hanya wannan mutumin da yake so ya kore ni, kuma baka so ya kore ka din, ya tabbatar zai kore ka, amma kuma kai baka so ya kore ka, ka je ka aikata wannan aikin. Kana jin tsoro kar ya kore ka, ba zai taba kore ka ba. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya sa mu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu akan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp, ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, da Allah dinga yi mana liking. Wannan liking da kuka yi mana kuma da sharing shine zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin kuma sharing ku yana da matuƙar amfani, shine zai kai ga mutane da dama, al'umma Annabi, su ma su amfana da wannan sirrin. Allah ban ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.